To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu dai a koda yaushe, kamar yadda kuke biyo mu kuma kuna jin mu a koda yaushe. Yau gani ga wato a ɗan Inyamuri, wato dai ɗan Inyamuri a yau ina ji in kun kallo wasan yau inda ya kaya abin da ya kaya a cikin wannan gida da tsakanin ɗan Inyamuri. Ɗan Inyamuri dai kun san da ainihinsa, ko kuma dai kafin yi bayani da farko za mu fara neman wato shi ɗan Inyamuri ya ɗan yi mana jawabi daga farko. Ya sunanka?
Chibeze.
Chibeze.
Eh.
Chibeze, da farko me baka sha'awa ka shiga dambe?
Saboda dambe tana da kyau ne, kuma ina ji daɗi dambe.
Kuma kana jin daɗi, kuma kana ganin kana da ƙarfi kake so ka yi dambe.
Eh.
To da ka shiga dambe, wanda ɓangare ka fara shiga a dambe?
A arewa na fara shiga a dambe.
A arewa ka fara shiga a dambe.
Eh.
To da ka shiga arewa ka fara yin dambe a nan, ka yi wani kisa a arewa muka ga ka koma kudu da farko daga baya?
Eh, na yi kisa a arewa. Na gani Sani Kurna suna yi mu yan surutu, kuma irin wannan a ce ni bana dambe sosai.
Eh, kai baka dambe sosai.
Eh, na zo na koma Gurumada.
Ka koma kudu dai ko?
Eh.
Ko ka taba koma Gurumada kafin ka komo kudu?
A.
Baka taba koma ba ko?
Eh.
To da ka koma kudu, muka ga kana yin ƙoƙari da har kana yin kisa a kudu kuma kana amana, amma yanzu gashi mun ga ka bar kudu kuma mun ga Gurumada sun karɓe ka hannu biyu.
Eh.
Me yasa ka bar kudu?
Yau na yi dambe. Amma ba laifi na ba. Na gani soja mada ya karɓa bulala.
Soja na Gwammaja.
Eh. Kuma ya zo ya karɓa bulala
Yana koro ka. Wato saboda yana ganin cewa kamar wai ana cewa baka da zuciya, baka da ƙoƙari a dambe, kuma iya maybe ma ba maki iya abin da kaga zaka iya kake yi a filin dambe ko?
Eh.
To yanzu gashi ka koma Gurumada.
Gurumada. Eh.
Me zaka ce wa 'yan Gurumada?
Ni ina Allah da zan taimake su. Zan iya yi kisa ko me suke so zan rage ba
Za ka yi musu ko me suke so, za ka zo ka buga musu wasa.
Eh.
Kuma kamar yadda sauran 'yan Gurumada suke. To akwai 'yan su manya-manyan supporter na Gurumada, akwai kuma farko dai kafin ce komai akwai ciyaman nasa wanda a yau shine ya ruwa ya tsaki a wannan lokaci, wato ciyaman na Gurumada, wato Bibi kenan. Bibi, bismillah, zan kira muku wato ciyaman ɗin Gurumada a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. To gani ga ciyaman ɗin Gurumada, ga kuma ɗan wasan da ya siya a wannan rana, wanda muka ga cewa shi ainihin wannan ɗan wasa dai kun gan shi, wato ɗan Yamuri daga ɓangaren kudu. Muka ga yawa sakamakon waso damben sarauta da aka buga, ko gani suka bai musu ƙoƙari yadda suke so ba, muka gare sun biyo shi har da abin duka ya samu ya gudo da ƙyar. To amma mun ga Gurumada sun karɓe shi hannu biyu, sun ce su suna so. Coach na Gurumada Bibi, duba da cewa ana su kudu suna ganin wannan dan wasan bai musu ƙoƙari ba, amma ku kai na ga hannu bibi ka zo ka karɓe shi, ka siye shi a ɓangaren Gurumada, ka ce kuna so, me baka sha'awar da siyansa?
To ni gaskiya abin da na duba ne guda ɗaya.
Na'am.
Shi ɗan wasa duk lokacin da yake wasa so ake a kwantar mai da hankali, ba a tare mai da hankali ba. Shi abubuwan da yake faruwa kamar yadda yaron nan yake wasa, yana da ɗan matsaloli da ya kamata a dinga nuna mai abin da ya kamata a yi. Rashin nuna mai da ba a yi wasu ne ke bashi matsaloli akan wasannin shi.
Na'am.
Kuma da ƙarshe na ga bai kamata ba a ce akwai wani babba wanda gidan na ya san shi, in ce a Najeriya ba wanda bai san shi ba. A kallon wasa. A matsayin shi na babba bai kamata, ɗan adam yana daraja. Bai kamata ya biyo yaro da bulala ya ce yana duka ba. Wannan abin ya ƙara mun haushi, saboda a yanayin yadda na san ɗan adam yana daraja. Na ga bai kamata a cikin gidan na ce an ci mutuncin ɗan wasa ba da kuma yake yi da jininsa da gumansa Ƙoƙarin da yake a ce za a wulaƙanta shi ne.
da iya ƙoƙarinsa.
Kuma na ga da a mai wannan abin tun da ɗan adam ne, wanda mu ɗauke shi hannu biyu mu gani ya za mu ɗauke shi mu ɗan gyara mai wannan
gyara mai wasansa inda zai ci gaba ya buga wasa a cikin wannan lokaci. To ciyaman Bibi, duka yanzu dai alhamdulillahi, duba da cewa ka ga ka sai wannan dan wasa, kuma shi wannan dan wasa da yawa musamman ɓangaren kudu suna ganin baya musu ƙoƙarin da suke so, kai kuma yanzu gashi ka siye shi. To shi ciyaman Bibi, kana tunanin cewa zaka ɓata lokaci ne akan zaka zo ka koya masa training wanda daga baya za a zo a yi mamakin sa?
In Allah ya soya da mu, duk ɗan wasan da ka sani.
Yayi Gurmaɗa ko yayi ya fita. Har in ya ka ce maka yayi Gurmaɗa yayi ya fita. To in ka tafi ka bashi guri ka ga wani ƙoƙari zai yi. Ballantana wannan mu muna ganin wani gyare-gyaren da in muka mai zai zo ya damu kowa. Shine muka ɗauke shi muke so mu mai wannan gyaran.
Gaskiya ne.
Muna so ku ba mu ɗan lokaci nan da ɗan sati 3 za ku yi mamakin ɗan Inyamuri dan bashi da zai koma.
Gaskiya ne.
Ɗan Gurmaɗa da ya shigo, mu Gurmaɗa ka sani fa. Yan gado ne fa, 'yan nagada ne. Kuma muna da abin da muka yi tunanin shi muke ganin baya ba shi da shi, mu kuma za mu same shi. Kuma za mu ba shi dama, kuma za mu tashi da addu'a, za mu kare duk abin da yake so yi. In Allah ya so ya da za mu mamaki shi a gidan nan.
To a ciyaman Bibi, alhamdulillahi, a duniya kuma za ta yi ba ma da wannan ƙoƙari da kai a wannan gidan dambe na jihar Kano, kamar yadda ka samu wannan dan wasa, shi ma kuma zai ga ƙoƙarin da kai masa, zai yi ƙoƙari ya dage da wannan ƙoƙari da wannan karɓa da kuka yi masa. To ciyaman Bibi, a mu dan dawo baya, akwai tambaya da muke so mu ma. A ranar da ka zo ka mika takobi wato ta sarkin dambe, wato Dogo Mai Takwasara, wanda shi Allah ya sa bai samu halatta zuwa ba, aka baka wakilci, Dogo shi sarki ya baka wakilcin mika takobi ta sarauta ka aje, amma mun ga ka mika wannan takobi a ranar, mun so za mu tsaya mu hira da kai, dai Allah bai yi za mu wannan hira da kai ba. Yaya da ka mika wannan takobi, yaya ka ji a ranka, kuma yaya ka ji rabuwarku da wannan sarauta wacce ana tunanin yanzu Jamus ne suke akan layi za su ɗauki wannan sarauta?
To musu ba wannan magana da kai, kar ka manta baya fa. Ni yanda na mayar da wannan takobin haka nake tunanin za ta zaki rabuwa. Mata. Saboda a Kano mun yi sarki Garkuwa. Ya ci ta kuma ya ƙara cinta. Yanzu Dogo ya ci ta. Kuma muna sa ran zai ƙara cinta.
To misali kana tunanin a yanzu haka da litsin shi sa tsohon sarki Dogo Mai Takwasara a cikin wannan damben sarauta?
Yana ciki. Kuma ina so in ga maka yanda na dawo da ita haka zai sake ansarta. Ya sake zama shi ma sarki na biyu in Allah ya so ya yarda.
To wato A wato kai ma ɗaya bari kana kai zai zama sarki naku na Gurmaɗa.
Allah da zai zama sarki namu.
Tunda yanzu a yanzu, to yanzu misali ɗan Yamuri, mun ga ana kiran ka da ɗan Yamuri Uze ko?
Eh.
Uze. Ana ce ka ɗan Yamuri, kana ɓangaren kudu. Yanzu idan ka koma ɓangaren Gurmaɗa, wani suna zaka koma da shi? Shagon wa kake so ka fito da shi a ɓangaren Gurmaɗa?
Dan Daba Bago Mai Bulala.
Dan Daba Bahagon Mai Bulala. Haka kake so ka fito. To a masu kallo dai kuna ji, a yau an raɗawa ainihin wato shi a ɗan Yamuri suna Ɗan Daba Bahagon Mai Bulala a ɓangaren Gurmaɗa, kamar yadda coach na Gurmaɗa ya yi wannan ƙoƙari, ya ruwa ya tsaki ya karɓe shi a hannun wato Kudawa da suka nuna ma ba sa son sa, sun ba da shi kyauta, shi ya karɓa kuma ya ce in Allah da zai gyara shi, za a yi mamakin dambansa inda zai zo ya damu ma 'yan wasa a wannan fili. A ciyaman, me za ka ce wa al'umma a ƙarshe a wannan lokaci?
To a ƙarshe kamar yin jawabi.
Na'am.
Ɗan Yamuri ya kamata daga yau da kansa ya canja kansa suna.
Na'am.
Ya kamata duk wanda zai kirawo shi ya kirawo shi da Ɗan Daban
Bahagon Mai Bulala.
Shine sunan shi sabo da na gidan nan da ya koma Gurma.
Eh, Ɗan Daba Bahagon Mai Bulala.
Bayan wannan abun, wannan damban da aka fara, mun fara dambe Gurma da mun fara dambe wasa biyu. Mun samu nasara. Mu kuma da mun ka san mu ba yawa. Duk damban da aka saba ma wuce mutum 12, 13. Za ga wasu mutum 40, mutum 60. Haka za ka gani da ƙarshe za ga da mu ake fanan. Tsabagen ƙoƙarinmu da jurewar da muke da mu mun sa harkar a gaba, sana'a muka mai da ita. Ba wasa muka.
Kar ka manta fa yanzu mun ga su Bagon Shagon 'yan sanda, su Mustapha Dan Shago sun shigo da zafin su akan wannan sarauta, bana su ma suna so Jamus ce za ta karɓi wannan sarauta.
To ai wannan magana da kake gaya mu, wa'annan biyun da suka fara buga wasan nan, wa'annan ba za su iya haye wa'annan biyun ba. Akwai Bagon Mai Bulala, akwai dan wasan mu da mutane suka fara jin sunan shi. Ana Faston na Gurin Wada. Kar ka manta fa satin da ya wuce fa a Kaduna da kyar aka ƙwace inda a hannun shi.
Shi Fasto na Gurin Wada.
Fasto.
To gashi ya zo Kano, mun ga ya fara kisa a Kano, amma ba kakka manta akwai Zababarawa, akwai Kudawa fa a ƙasa a zube. To kaga kai ma ka riga ka san da wannan. To a ƙarshe kun ji mu da ciyaman kenan, wato na ɓangaren Gurin Maɗa, da shi da sabon ɗan wasansa wato ɗan Daba na Bahagon Mai Bulala wanda ya aka raɗa masa suna a wannan lokaci. To ciyaman dai mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kana ce Bahago Mai Bulala.
Baguran sanda su wannan dukan su na Allah da su mu ƙwace su duka.
In Allah da duk za ku kwashe su.
Wallahi dukan su, in Allah da
To shikenan, insha Allah kana tunanin Sai ya koma gurin sarki.
koma sarki namu na Allah. Wallahi.
To shikenan, ku ji dai ya buri wanda ya canza suna ko ba dan dabar, wato Bago Mai Bulala, a wannan lokaci ya ce shi ma in Allah yadda wannan mota tana ɓangaren Gurmada, wanda daga yau ya koma ɓangaren Gurmada. To shikenan, mun gode.